Tashin gauran zabi da kayayyakin abinci da sauran kayayyakin ƙasashen waje ke yi a faɗin ƙasar nan, al'umma yanzu haka sun shiga kamfar guraren da za su iya samu su yi kalanzir domin girke-girke a sakamakon batan daban da yi a gari. Wakiliyarmu Oluwa Shola Olufemi ta rawaito cewa yayin da al'ummar Kano ke fafutukar neman kalanzir ɗin da za su siya da kuɗinsu, wanda farashin sai tashin gauran zabi, yanzu haka masu ƙaramin ƙarfi da ke amfani da gas wajen girki ba sa iya cika tukwanen gas ɗin nasu a saboda tsadar da yake da shi.
Daidai Maulidi aka bamu muka sari gurin nan, kowanne a shakta ya kashe kuɗi naira 20,000 20,000.
Zo cikin gona an ce mana.
Amma yanzu kan ma kalanzirin ana nema ana rasa.
Gawayi gaskiya ya tsada. Da yana ana sai da gawayi buhu ɗaya 1,700, amma yanzu ya yi tashi ya koma 2,300, wani wajen da 200, wani wajen da 300. Kuma gaskiya da ana ƙulla gawayi kwanon sa naira 50 ne, amma yanzu kwano naira 100 ne kwanon gawayi.
Gas ɗin da ake sayan shi na keji 6 akan saye shi a 1,800, yanzu ana sayan shi a 2,800.
Su ma masu amfani da gawayi ba a bar su a baya ba a game da tsadar da yake. A zagayen da Arewa Rediyo ta gudanar dangane da batun, sama da gidaje na mai guda 10 da ke nan Kano ba a samu kalanzir a cikinsu ba. Su kuwa masu siyar da gawayi sun ɗora alhakin hakan akan damunar bana, wanda suka ce ita ce ta kawo tsaikon. Manajan gidan man Adin Petroleum Service, Anas Waziri, ya yi ikirarin cewa ƙarin da aka samu a kan farashin kalanzir da gas ya bayu ga halin durƙushewar tattalin arzikin ƙasar nan.
Babban matsalar da ake fama da ita na hauhawar farashi na gas wani abu ne wanda yake ya ta'allaka ga matsalar tattalin arziki da ake fama da ita, saboda kullum abubuwa ne suke ci gaba, to haka shi ma gas ɗin ke ci gaba. Idan ka duba dala yanzu, idan za ka shigo da kaya a da yadda take, kusan duk sati tashi take. So ga maganar mai da motoci da za su zuba su je su ɗauko da sauransu, duk wannan abun sai ka har haɗa su ka sannan ka san me za ka iya ɗan ɗora na abun da za a sallami ma'aikata da sauransu.
Tuwanan kuma akalla manoma 1,000 ne a ƙauyen Dudduru da Fa'in Ɗau da ke ƙaramar hukumar Gaya suka fara gudanar da zanga-zanga a yau kan abin da suka bayyana a matsayin zargin da suke yi wa gwamnatin ƙaramar hukuma na ƙwace gonakinsu tare da mallakawa wani. Manoman sun yi kewayen ƙawanya kenan, ko kuma sun kewaye kenan ƙauyen nasu domin nuna fushinsu, inda suka yi kirarin cewa kowannensu ya biya ƙaramar hukuma naira 20,000 lakadan domin a basu wurin da za su noma. Kazalika manoman sun shaida cewa inda suka gana da wakilinmu Bashir Faruk Dirmin Iya bayan sun sha wahalar share gonakin nasu da wanda aka ba su kenan ya kasance dazuka a baya kafin su ci moriyarsa, sun yi mamakin ganin yadda ma'aikata da ake zargin cewa karamar hukuma ce ta ɗauke su aiki ɗauke da kayayyakin aikin gona, inda suka lalata gonakin da aka ba su wanda ya kai kadada 145.
Daidai Maulidi aka bamu muka sari gurin nan, kowanne a shakta ya kashe kuɗi naira 20,000 20,000.
Zo cikin gona an ce mana gona ba ta mu bace, mu dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Karamar hukuma ta yadda aka yi clearing ɗin guri, aka gyara, kowa ya shuka yadda ya kamata. Suka ɓarje wannan guri, suka bi suka shuka masara, suka kori mutane daga gurin. Yi muke son gwamnati ta taimaka mana, ta taimaka wannan al'umma ta karamar hukumar Gaya, ta taimaka wannan talakawa da suka zo suka yi wannan shuka, suka sha wahala, suka sare waɗannan guri suka yi, ba su da abinci.
Shi ma mai unguwar yankin na Dudduru, Malam Abdullahi Adamu, ya tabbatar da ikirarin waɗannan manoma kamar yadda za a ji daga bakinsa.
Babban matsalar da ake fama da ita na
Da ba kai saka zo gurin nan ba, tunda daga nan zuwa bakin hanya, wallahi wallahi kaya da jini da kaya talaka suka zo suka sare guri. Lokaci guda a waye gari ba a taba noma gurin nan ba sai bana an zo gwamnati ta ce su zo su noma. Kuma ga hali wani lokaci da sanin karamar hukuma, to mu kuma mu sanya da muke ciki ba, mu a ƙauye muke, kaga ya za mu gane, domin ina cikin ɗaka mai wuya. Ina za ka je kai magana ko ina an ce in an je nan an tare ka, sai a ce nan ya za ka yi da mutane.
Sai dai kuma dukkanin ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Gaya, Honorable Ahmad T Abdullahi, abin ya faskara kawo lokacin haɗa wannan rahoto.
To a wani labarin kuwa, mutane biyar ne suka gamu da ajalinsu bayan da kwale-kwalensu ya nutse cikin wani kogi a jihar Taraba a ƙarshen makon nan. Al'amarin ya faru ne a lokacin da kwale-kwalen ke ɗauke da fasinjoji 14 wanda ya tashi daga ƙauyen Mayo Reniwo Da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola zuwa wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido, yayin da ya kife a lokacin da yake tsaka da tafiya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Taraba, Abdullahi Usman, ya faɗa wa manema labarai a birnin Jalingo cewa kwale-kwalen na ɗauke ne da fasinjoji 14 a lokacin da ya yi hatsarin. A cewarsa, an kuɓutar da fasinjoji guda tara, yayin da wasu guda biyar suka yi batan dabo inda ake kyautata zaton sun nutse. Daga nan ya shaida cewa an ƙaddamar da fara bincike domin nemo sauran mutane guda biyar.
To daga jihar Taraba idan muka dangana ga jihar Adamawa, akalla mutane 13 ne suka kamu da cutar kwalara a jihar ta Adamawa. Kwamishinan lafiya na jihar, Farfesa Abdullahi Isa, shine ya tabbatar da ci gaban yayin zantawarsa da manema labarai a lokacin da yake karin haske game da yanayin da cutar ta kasance a birnin Yolan jihar Adamawa. A cewar kwamishinan, an tabbatar da cewa mutane uku ne suka kamu da cutar, yayin da wasu guda 10 ba su kai ga kamuwa da cutar ba. Sakamakon hakan ne ma'aikatar lafiya da ke Yola ta samar da cibiyoyi domin kula da masu ɗauke da cutar ta amai da gudawa. Bugu da ƙari, ya ce tuni aka samar da motocin ɗaukar marasa lafiya da wasu kayayyaki daga hannun gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu domin samar da agajin gaggawa.
To a nan kuma ana sa ran ƙasar nan za ta karɓi allurar rigakafin COVID-19 guda 176,000 ta kamfanin Johnson Johnson a gobe. Babban daraktan hukumar bunƙasa kula da lafiya a matakin farko, Faisal Shu'aib, shi ne ya tabbatar da hakan a wani taron manema labarai a yau a birnin tarayya Abuja. Ya ce allurar Johnson Johnson kamar AstraZeneca take, tana da aminci kuma tana da inganci wajen yakar cutar corona game da sabuwar nau'in nan mai saurin kisa ta Delta. Ana sa ran allurar rigakafin za ta haɓaka yaƙi da cutar COVID-19 a ƙasar nan, musamman nau'in Delta wanda yake haifar da fargaba a yayin da ya sake ballowa a karo na uku.
To a ɓangaren sha'anin siyasa kuwa, gwamnonin jam'iyyar APC sun shiga tsakani game da dambarwar da ke tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa. Mambobin ƙungiyar sun ɗauki matakin goyon bayan shirin ƙungiyar gwamnonin ne wanda suka sanya baki domin sasantawa da fusatattun ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa. Hakan ta hannun shugaban ƙungiyar, wanda kuma shine gwamnan jihar Kebbi, Abubakar Bagudu, wanda aka fitar a yau, ya kuma shaida cewa ƙungiyar ta goyi bayan kiran da gwamnonin tarayya ke yi ta bakin ministan ƙwadago Chris Ngige na a gaggauta dakatar da yajin aikin domin ba da damar ci gaba da sasantawar.
A nan ma dai jagoran al'ummar Ilana Omo Oodua, Farfesa Banji Akintoye, ya ce masu rajin kafa ƙasar Yarbawa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba a game da dukkanin wata barazana da gwamnatin tarayya ke yi na yunkurin cafke su. Farfesa Akintoye ya ƙara da cewa bai yi wani laifi da zai sanya a ba da damar kama shi ba. Ya ce masu rajin kafa ƙasar Yarbawa sun kasance masu zama cikin lumana ba tare da tada hankalin al'umma ba. A baya dai farfesan a fannin tarihi ya yi iƙirarin cewa ya yi ƙaura daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin a wani mataki na karɓo jagoran kafa ƙasar Yarbawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau, Akintoye ya musanta batun ƙulla yarjejeniyar haɗaka da wata ƙungiya mai rajin kafa ƙasar Yarbawa.
Nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce jami'anta sun cafke wani mai suna Ikechukwu Omufelem, wanda ya kasance mai yi wa mambobin haramtacciyar ƙungiyar kafa a ƙasar Biafra tsafe-tsafe. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Michael Abatam ya fitar a Owerri, babban birnin jihar kenan, ya ce wanda ake zargi na yunkuri na yankin Olu da ke ƙwaryar birnin jihar kenan. A cewarsa, cikin kayayyakin da aka ƙwace daga hannun wanda ake zargin sun haɗar da bindiga da kwansan alburusai guda.
Hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta yammacin Afirka ta sanar da cewa daga ranar 16 ga watan da muke ciki za a fara rubuta jarabawar ta WAEC. Shugaban ofishin hukumar na ƙasa, Patrick Areghan, shi ne sanar da ci gaban a yau a jihar Legas. Areghan ya ce a bisa jadawalin da aka fitar na ƙarshe, za a fara jarabawar ne a faɗin ƙasa daga ranar Litinin 16 ga watan da muke ciki na Agusta zuwa 8 ga watan Satumbar shekarar da muke ciki. Kazalika ya ce za a kammala gabaki ɗaya jarabawar a faɗin Najeriya.
Da ita.
To a dai cikin labaran, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ya ce kenan Najeriya na da kaso 11 cikin 100 na yaran da ake haihuwarsu babu rijista a yammacin Afirka. UNICEF ta bayyana hakan kenan a yau ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce yankin na yammacin Afirka na da mafi ƙarancin yara masu rijista a duniya da kaso 44 cikin 100, inda miliyoyin yara ke mutuwa ba tare da ɗaukan alƙalmansu ba. Ta cikin wata sanarwa da wakilin UNICEF a Najeriya jariri hakikanin bayanansa wanda zai ba shi dama wajen amfanuwa da ababen more rayuwa kamar su lafiya, ilimi da dai sauransu. Hawkins ya kara da cewa dole ne Najeriya ta tabbatar da cewa kowane jaririn da aka haifa ana ba da bayanansa ta yadda zai amfana da muhimman abubuwan da aka yi masa tanadi domin cin gaban rayuwarsa.
To a nan ma dai Najeriya ta zama ƙasa ta 161 a ƙididdigar ci gaban matasa ta duniya ta shekarar 2020, wanda ke auna yawan matasa a ƙasashe 181. Slovenia da Norway da Malta da kuma Denmark ke biye mata, yayin da Chadi da nahiyar Afirka ta Tsakiya da Sudan ta Kudu sai Afghanistan da Niger suka kasance ƙasashe na ƙarshe. Rahoton ya kuma ƙara da cewa yanayin walwalar matasa ya ƙara inganta a faɗin duniya da kaso 3.1 a tsakanin shekarar 2010 da shekarar 2018, sai dai kuma ci gaban ana samun shi ne a sannu. A yau ne sakataren ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ya saki ƙididdigar ci gaban matasa na ƙasashe 181, inda
Indonesia a Najeriya ya nemi afuwa game da cin zarafin da wasu jami'an hukumar kula da shige da fice na ƙasar Indonesia suka yi akan wani jami'in ta da ke aiki a ofishin jakadancin Indonesia. Hakan dai na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da ma'aikatar kula da harkokin waje ta fitar, tana mai cewa an aike wa jakadan Indonesia takardar sammaci. Ministan harkokin waje Geoffrey Onyeama cikin wata sanarwa ta daban ya yi Allah wadai da al'amarin tare da bayyana shi a matsayin abin takaici. Ta cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani. A lokacin da jami'an kula da shige da fice suka kama shi a ranar Asabar ɗin da ta gabata a gaban shelikwatar ofishin jakadancin da ke Jakarta, babban birnin ƙasar ta Indonesia. To ƙarfe haka abin yake a garin Dan Madanho da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta nan jihar Kano. 6 kenan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar kallon mu tare da tsokaci akan labaran nan a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya duniya. Za ka iya sauraron mu ta shafinmu na intanet akan www.arewaradio.com.
Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare fara ɗage ci gaba da zaman shari'ar cin hanci da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar zuwa ranar 9 ga watan Satumba a sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Alƙalin babbar kotu mai shari'a Piet Koen shine ya ɗage ci gaba da zaman shari'ar tare kuma da umartar lauyoyi da su samar da likita da zai duba ko shugaba Zuma zai iya ci gaba da zaman shari'ar. A hannu guda kuma an baiwa ma'aikata a ƙasar Kenya wa'adin kwanaki 13 da su karɓi allurar rigakafin corona ko kuma su fuskanci matakin ladabtarwa. Cikin wata sanarwa da shugaban ma'aikata na ƙasar Dr. Joseph Kinyua ya fitar, ya ce wasu ma'aikata na kauce ma karɓar allurar da gangan domin kada su je aiki, wanda hakan ke kawo naƙasu wajen gudanar da ayyuka.
To a sauran sassan duniya kuwa, gwamnan New York Andrew Cuomo ya yi murabus bayan wani bincike da aka gano ya ci zarafin mata da yawa, wanda hakan ya sanya aka yi yunƙurin tsige shi. Gwamnan mai shekaru 63 a duniya kuma ɗan jam'iyyar Democrat, cikin wata sanarwa da aka fitar a yau, ya ce hanya mafi kyau shine a koma gefe tare da barin kujerar ta mulki. Murabus ɗin nasa dai zai fara aiki ne a cikin kwanaki 10 matsin lamba na yin murabus a cikin 'yan kwanakin nan, ciki har da wadda ta fito daga shugaban ƙasar Joe Biden.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin sarrafa albarkatun man fetur na ƙasa NNPC ya ba da sanarwar ɗaga likafa da kuma sauyin wurin aiki ga wasu daga cikin ma'aikatansa domin cike guraben da ake da su, tare kuma da sallamar babban jami'in gudanar da ayyukan kamfanin. Shugaban hulɗa da jama'a na kamfanin Kenny Obateru shi ne bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar a Abuja. Sanarwar ta bayyana cewa a halin yanzu an naɗa Billy Okoye a matsayin shugaban tsara bunƙasa tafiyar da harkokin kasuwanci na kamfanin. Kazalika, Aisha Ahmadu Katagum an ƙara mata girma zuwa matsayin babbar daraktar kula da ayyukan rassan kamfanin. Bugu da ƙari, an yi sauye-sauye kan wasu muƙaman kamfanin bisa ga dokar da kamfanoni da dangoginta ta ƙasa. Wannan dai wani mataki ne na fara yin gyaran fuska kan yadda ake tafiyar da ayyukan kamfanin tun gabanin fara aiki da sabuwar dokar sarrafa albarkatun mai ta ƙasa.
Za a ji jarumi a masana'antar Kannywood Zahraddeen Sani Ona ya sanar da cewa nan ba da jimawa ba zai saki sabon fim ɗinsa mai suna Haɗuwar Hanya. Jarumin dai ya bayyana hakan ne ta shafinsa na sada zumunta na Instagram, inda ya wallafa kaɗan daga cikin bidiyon sabon fim ɗin, inda kuma bai bayyana takamaiman lokacin da zai saki fim ɗin nasa ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya Lionel Messi ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Paris Saint-Germain da tsawon shekaru 2 bayan ya yi sallama da tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona. Ƙungiyar da ke ƙasar Faransa ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan a wani faifan bidiyo wanda ta wallafa a shafinta na Twitter a yau. Kafin ya koma ƙungiyar ta PSG, ɗan wasa Messi ya wakilci ƙungiyar Barcelona tsawon shekaru 17 wanda ya kwashe yana wakiltar ta. Messi ya yi bankwana da ƙungiyar cikin wani salo na ban tausayi tare da zubar da hawaye a wani taron manema labarai da ƙungiyar ta Barcelona ta gudanar. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban wasu sabbin labaran na wasanni.
An fafata wasan kusa da na ƙarshe a gasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Soca Strikers, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Skyreka ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Soca Strikers da ci 2-0. Nan gaba kaɗan za a sanar da rana da kuma lokacin da za a fafata wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Skyreka da kuma ƙungiyar ƙwallon Tauraron ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Juventus, ko da a ce abokin karawarsa tauraron ɗan wasa Lionel Messi bai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris.